بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci mai albarka, masallacin al'imamu Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani Ibnu Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 27 a cikin wannan littafi insha Allah ta'ala. Hadisin da za mu tashi a kai shine hadisi na ƙarshe a cikin wannan babin da muke ciki, babu ghuslil janaba. Hadisin shine hadisin Abu Ja'far. Malai ce an Abi Ja'farin Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum أنه كان هو وأبوه عند جابر بن عبد الله وعنده قوم، فسألوه عن الغسل فقال: يكفيك صاع. فقال رجل: ما يكفيني. فقال جابر: كان يكفي من هو أوفى منك شعرا، كان يكفي من هو أوفى منك شعرا وخيرا منك، يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم أمنا في ثوب. وفي لفظ: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفرغ الماء على رأسه ثلاثا. قال رضي الله عنه: الرجل الذي قال ما يكفيني هو الحسن بن محمد بن علي بن أبي طالب رضي الله عنه، أبوه محمد بن الحنفية. Mala ya ce an Abi Ja'far, an karɓo daga baban Ja'far. Muhammad ibn Aliyin shine Muhammadu ɗan Aliyu, ibn al-Husayn ɗan al-Husayn, ibn Aliyin ɗan Aliyu, ibn Abi Talibin ɗan Abu Talibin, radiyallahu anhum, Allah ya ƙara musu yadda. Annahu kana, cewa shi baban Ja'far Muhammadu ɗan Aliyu ya kasance huwa wa abuhu, da shi da mahaifin shi Aliyu ibn al-Husaini kenan, sun kasance inda Jabir ibn Abdullah, a wajen Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari al-Madani radiyallahu anhuma. Wa indahu qaumun, a lokacin da shi Muhammad ɗan Aliyu da Aliyu ɗan Husaini suka zo wajen Jabir, akwai waɗansu mutane a wajen Jabir yana zaune tare da su. Fasa'aluhu, sai suka tambaye shi anil ghusli, dangance da wanka. Fasa'aluhu, suka tambaye shi. Ad-damir ya'udu ila man? Eh, Wadih ai cewa Jabir ne ake tambaya. Fasa'aluhu, suka tambaye shi. Su suwa suka yi tambayar?
Muhammad bin Ali da Ali bin Husayn.
Muhammad ibn Ali. Ku duba da kyau.
Alƙawmu. Alƙawmu.
Alqawm. Fasa'aluhu, waɗannan alqawmu ɗin da ke zaune a tare da shi, saboda alqawmu shine aqrabu mazkurin huna, sa'annan kuma su ne aljam. Annahu kana huwa wa abuhu, inda su ne sai a ce fasa'alahu, su biyu ɗin sai suka tambaye shi. Da haka waɗannan mutane daman sun zauna ne a majalisin Jabir, ɗalibai ne suna neman ilimi, kamar yadda za mu zo mu ji a tarjamar Jabir ibn Abdullah. Daga baya ya zo ya tare a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mutane. To lokacin da suka zo sun isko shi ne a majalisi ne, a halka ce ana karatu. To waɗanda suke zaune daga cikin ɗaliban su ne suka yi tambaya anil ghusli, daga wanka. Faƙala yakfika sa'un, sai Jabir ya ce ma wanda ya tambaya ɗin, ai sa'i ɗaya ya ishe ka wanka. Me sa'i ɗaya? Shine tiya guda. Tiya guda ta ruwa ta ishe ka wanka. Muna fahimta? Faƙala rajulun, sai wani mutum daga cikin jama'ar ya ce, ma yakfini, ni kam ina ganin ai tiya ɗaya ba ta isa ta wanka, saboda yana ganin yana da yawan gashi ko abin da ya kama da haka. Faƙala Jabirun, sai Jabir ya ce, kana yakfi man huwa Aufa minka sha'aran. Wannan tiya ɗaya kuwa ta kasance tana isar wanda ya hika yawan gashi. Idan kana ganin yawan gashi ne gare ka, saboda shi ne kake ganin tiya ɗaya ba ta isar ka, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hika yawan gashi kuma ta kasance tana isar shi. Wa khairan minka, kuma ya hika alkhairi. Yuridu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Jabir yana nuhin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma ammana, sannan yayi muna limanci, fi thawbin, a cikin riga ɗaya. Thumma ammana, sannan yayi muna limanci. Waye limanci din? Ha? Ma'ana shi Jabir bin Abdullah bayan ya gama wannan bayanin, lokacin sallah yayi, sai ya tashi ya musu limanci. Wadih. Wa fi lafzina, wani lafazin yace, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi ya kasance, yufrighul ma'a, manzo Allah yana zuba ruwa, ala ra'sihi, a saman kanshi, thalathan, su uku. Yakan wanke kan ya zuba ruwa har su uku. Me yake a wajen ku bayan haka? Qala radiyallahu anhu. Duk wannan akwai shi a wajen ku? Ha? Qala radiyallahu anhu, malam yake cewa ar-rajulu alladhi qala, mutumin da ya ce ma yakfini, haka ne? Wannan ruwan da, mana mutumin da ya ce ruwan nan ba su isar shi, ya ce huwa al-Hasanu, shine al-Hasan ibnu Muhammad dan Muhammad Ibnu Ali ibn Abi Talib. Shine Al-Hasanu dan Aliyu, Al-Hasanu dan Muhammad dan Aliyu dan Abi Talib. Abuhu, mahaifin shi Al-Hasanu din shine Muhammad ibn al-Hanafiya, Muhammadu dan Hanafiya. Tayyib. Wannan hadisin wanda ya rawaito shi al-Imam al-Bukhari rahimahullah, ya rawaito wannan hadisi a cikin Kitabul Ghusli, babul ghusli bis sa'i wa nahwihi, da kuma babu man afada ala ra'sihi thalathan. Al-Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabu al-Hayd, babin da malamai suka sama babu istihbabi ifadati al-ma'i ala ar-ra'si wa ghayrihi thalathan. Tayyib. Ruwatul hadith, wanda suka rawaito wannan hadisi, mutumin farko da yake cikin wannan hadisi shine Abu Ja'far Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali radiyallahu anhum, tabi'iyyun madaniyun, yana daga cikin tabi'ai kuma madani ne, ɗan garin Madina ne. Shine ake yi ma laƙabi da Albaqir, musamman idan kana sauran Ko da yake kada ka saurara, amma dai mai sauraron su yakan ji haka. Yan Shi'a zaka ji galibi su ka jin irin waɗannan laƙubba ga bakin su. Sukan ce Muhammadul Baqir, akan ce mai Baqirul Ulum, alladhi baqara al-uluma kenan, wanda ya tsaga ya keta ilimi, ma'ana mutum ne mai tarin ilimi mai yawa. To wannan shine sunan shi da aka san shi da shi, laƙabi kai. Kana fadilan wa sayyidan fi qaumihi, mutum ne mai falala, jagora ne a cikin mutanen shi. Al-Imam Zahabi yana cewa a cikin tarjama shi, ittafaqu ala imamatihi wa jalalatihi, dukkan malamai sun yi ittifaki akan darajar shi da kuma kasancewar shi jagora ne daga cikin jagoran al'ummar musulmai. Dangance da hadisan shi, kutubu sitta gaba ɗayansu sun rawaito hadisai ne. Kutubu sitta gaba ɗaya sun rawaito hadisai ne. Yana da riwayoyi da yake yi daga sahabbai. Akwai wanda riwayat ɗin shi dangance da su riwayat ne mursala, kamar irin riwayoyin shi daga Aisha, kamar irin riwayoyin shi daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Amma daga cikin malaman shi, daga cikin sahabbai, akwai Jabir ibn Abdullah, muna fahimta? Sannan kuma akwai Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, suna daga cikin malaman shi. Akwai Abdullahi Ibn Umar, waɗannan duka suna daga cikin malaman shi. Wannan zai nuna maka kyaukyawar alaƙar da akwai tsakanin Ahlus Sunna da Ahlul Bait. Saboda gashi Ahlul Bait din ne, hadisan su ne yanzu ga su a gaban mu muna karatun su. Akwai su cikin kutubu sitta, waɗanda su ne ummahat allati yaduru alaiha al-islam min an-nahiyati sunniyya. Su ne manya-manyan littafan Ahlus Sunna da suke koma zuwa gare su ta ɓangaren sunna. Wannan alaƙar Ahlus Sunna da Ahlul Bait kenan. Sannan kuma yana nuna mana alaƙar su Ahlul Bait din da kuma baqiyatus sahaba, ta yadda saboda kyawun alaƙar har suke zuwa su zauna gaban sahabbai su ɗauki karatu. Kaga Jabir bin Abdullah baya cikin Ahlul Bait, haka Abdullahi bin Umar baya cikin Ahlul Bait, Abu Sa'id al-Khudri baya cikin Ahlul Bait na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan su min sahaba. Allahumma sai za mu ce Ahlul Bait ne bittiba'i, kasancewar sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Ahlul Bait waɗancan da ake nuna alqaraba, waɗannan ba su ciki. Muna fahimta? To amma kaya kuma Ahlul Bait, saboda kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin su, sukan je su zauna gaban waɗannan sahabbai su ɗauki ilimi. Da haka duk abin da kake jin 'yan Shi'a na hakaito ma na cewa babu jituwa, gaba da ƙiyayya da abin da ya kama da wannan tsakanin Ahlul Bait da sahabbai, wannan dukkan su shirme ne. Sannan su waɗannan, su Albaqir, su Ja'faru Sadiq, su Al-Hasan ibn Ali, su Al-Husayn, su Ali bin Abi Talib, waɗannan shirman da kaji ahlul tashayyu' ɗan Shi'a na ruwaitowa da gare su, dukkan su ƙaryayyaki ne na sukar sahabbai da nuna an canza Qur'ani da zagin su Abubakar da sauransu. Wannan dukkan ƙaryayyaki ne, dukkan su ƙaryayyaki ne. Saboda me? Ɗalibansu na kewaye da su da suka nakalto iliminsu, ba ƙwaya ɗaya da ya nakalto wannan shirmen da suke yi. Muna fahimta? Kuma babu wanda ya taskance iliminsu a safi, iliminsu ingantacce kamar Ahlus Sunna. Ka je ka karanta tarihin waɗannan bayan Allah cikin Siyaru A'lamin Nubala, a cikin Albidaya wa Nihaya ta Ibn Kathir, za ga irin alaƙar Ahlus Sunna da waɗannan bayan Allah. Matsalar mutanen mu shine kai zaman ka a daji baka karatu, ko kana birni ka shagaltu da neman duniya, rana tsaka sai ka ji kawai wani ya zo yana zagin Ahlul Bait, ko wani ya zo yana zagin ashaba, yana nuna kiyayya da gaba a tsakaninsu, kawai sai ka ji ka gamsu. Ko kawai mutum ya yi karatun boko yana nan zaune cike da jahilcin addini, shi sai a zo a yi ta karanta maka tatsuniya sai ka ainihin yarda. Wa illa ilimin shi harkar Shi'a, ba wani ma'ilmanci na haƙiƙa wanda ya karanta sunna madaratta wanda zai zama zuwa Shi'a, sai dai wata kaddara, amma ba saboda jahilci ba, ko dai kwaɗai ko wani abu ya kai shi. Amma wanda yake ma'ilmanci ne baya mu'amala da shi'anci, saboda shi'anci harka ce ta jahilai, harka ce ta jahilai. Sannan rawi na gaba da ke cikin wannan hadisi din akwai Aliyu ibn al-Husayn, baban shi Muhammad ɗin Abu Ja'far. Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib shi kuma shine al-ma'ruf, shine wanda aka san shi da Zainul Abidin. Zainu al-Abidina. Me Zainul Abidin? Kawar masu ibada kenan.
Ma'ana cikin masu ibada, masu ibada din shi shine adonsu. Muna fahimta? Saboda me aka gaya mai wannan? Saboda kasratu ibadatihi, saboda yawan ibadar shi. Kana thiqatan jalilan ma'munan wari'an, ya kasance amintacce ne, mutum ne mai daraja, sannan kuma yana da alwara'u, yana da tsantseni. Hadisan shi shi ma suna cikin Bukhari da Muslim da cikin ashab sunan al-arba'a, ma'ana yana daga cikin rijal ɗin kutubu sitta. Shi yasa Ahlus sunna daga cikin asanidu ɗin, bayan malamai sun tattauna wani isnadi ne dukkan isnadai inganci, waɗansu malamai suke ta gayin cewa isnadi kaza, isnadi kaza, isnadi kaza. Waɗansu suka ce Malik an Nafi an Ibn Umar, waɗansu suka ce Ash-Shafi'i an Malik, ko kuma Ahmad ibn Hanbal Ash-Shafi'i an Malik an Nafi an Ibn Umar. Amma magana mafi inganci cikin wannan shine baka keɓance wani isnadi ka ce wannan shine asahhu al-asanid, ka ce wannan isnadi shi yake inganci sama da dukkan isnadi. Wal waqfu an hukmin limatnin aw sanad bi annahu asahhu mutlaqan asad, wa akharuna hakamu fattarabu li fawqi ashrin dhumminat al kutub. Magana mafi inganci shine kai tsaye, kada ka ce ga isnadin da dukkan isnadai inganci. Muna fahimta? Amma kana iya ka keɓance da waɗansu mutane ko da waɗansu garuruwa. Wa qala qaumun dhu fitan la yanbaghi at-ta'mimu bil isnadi bal khussa bis sahbi aw al biladi. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a ba za a ce ga isnadin da yayi inganci ba, sai dai a ce isnadin mutanen gari kaza ga isnadin da yayi inganci, sahabi kaza isnadi mafi inganci zuwa gare shi ne isnadi kaza. To a cikinsu ne Imamu Suyuti sai ya kawo cewa wa ahlu baitil Mustafa Ja'faru an aba'ihi in an hurawin mawahan. Daga cikin isnadai mafi inganci na Ahlul Bait shine isnadin da Ja'far ya rawaito daga babannin shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan wanda ya yi riwaya da gare shi din ba mai rauni ba ne. Ishara zuwa ga cewa waɗannan ƙaryakin da ake ta yi musu cewa Ahlul Bait sun ce kaza, Ahlul Bait sun ce kaza. Almuhim, abin da nake so in kai gare shi ne, mu Ahlus sunna muna da isnadan da su ne mafi inganci, daga cikinsu akwai isnadan Ahlul Bait. Kaga wani shirman me ba zai zo ya mana ƙarya ya ce a ba mu son Ahlul Baiti, ba ma karɓan addini da gare su ko abin da ya kama da haka. Idan ka ɗauki littafin tafsiri za ga aqwal tun a karatun ulumul Qur'an, a karatun usulul tafsir, za a gwada maka cewa yana daga cikin manya-manyan malaman tafsiri, sai ka ji an ce akwai Ali bin Abi Talib. Idan ka zo a harkar fiqhu za ka ji an ce maka akwai Ali bin Abi Talib. Babin riwayar hadisi ka ji ana ka Ali bin Abi Talib. Babin fatawa daga cikin sahabbai, babin alƙalai daga cikin sahabbai, babin waɗanda suka ƙware rabon gado daga cikin sahabbai, duk za ka ji ana kawo su Ali bin Abi Talib da kuma waɗansu daga cikin manya-manyan malaman da ba su ba daga cikin sahabbai ko abin da ya kama da su. Wannan Ali ibn al-Husayn din yana ɗaya daga cikin a'immatu Ahlul Bait, hadisan shi suna da tarin yawa. Yana daga cikin rijal kutub sitta kamar yadda muka gabata. Daga cikin ɗaliban shi akwai al-Imam az-Zuhri. Al-Imam az-Zuhri yana ɗaya daga cikin ɗaliban shi. Haka Amr ibn Dinar da Al-Hakam ibn Utayba Al-Kindi, malamin Shu'ba kenan, da Zaid ibn Aslam da Abu Zubair al-Makki, waɗannan duka da irin su Yahya ibn Sa'id, duk suna daga cikin ɗaliban wannan bawan Allah. To duk waɗannan da na ambata yanzu, Ibn Shihab az-Zuhri, Amr ibn Dinar, Al-Hakam ibn Utayba, Zaid ibn Aslam, Yahya ibn Sa'id, Abu Zubair al-Makki, waɗannan ɗaliban shi ne, kuma hadisansu suna nan jibge a cikin littafin Ahlus sunna. Ilimin da suka ɗauko daga gare shi, kuma waccan mugunyar aƙida ta su 'yan Shi'a, waɗannan ɗaliban nashi ba su da ita. Kun san ko babu wanda ya kai sanin ilimin mutum kamar ɗalibanka. Muna fahimta? To ya kai ɗalibansu ba su rawaito wannan shirman ba, sai kawai wani daga Iraki ko daga Kufa ko daga Basra kawai kashi yana rawaito waɗansu abubuwan da ɗalibansu da suka zauna da su a Madina ba su rawaito su. Don wannan yana ɗaya daga cikin alamomin da ake gane alkazzabuna da su. Kai baka tare da mutum, ɗaliban shi da ke tare da shi Ba su ruwaito abubuwan da kai kake ruwaitowa daga gare shi. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ke sa a tugumi mutum. A ji su kana saba musu, kana rugurguza abin da suke ruwaitowa daga gare shi, kana kawo manakir na shawaz dangance da gare shi. Rawinmu na gaba, ko kuma kahin wannan rawin, za ku ganin mala ya ce radiyallahu anhum ko? Tayyib. Dawa dawa yake anan? Sahabi nawa gare mu a ciki? Eh. Ha? Sahabi nawa gare mu ciki? An Abi Ja'farin Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Sahabbai nawa ne? Ha? Gaskiya dai. Dawa dawa kenan? Al-Husayn ibn Ali. Tayyib. Da shi Ali ibn Abi Talib. Tayyib. Dawa kuma? Ha? Abu Talib wa? Ha? Abu Talib ma martabatu? Sahabi, tabi'i? Ha? Komai da ko guda? Ha? Kafirun au munafiq? Ha? Sai dai a sa cikin bab al-kuffar. To tunda kaga Abu Jahal, Abu Talib kai, Abu Talib yana daga cikin al-kuffar, kahiran da basu musulunta ba. Wannan addu'ar radiyallahu anhu ko radiyallahu anhum kai ba zai shiga a cikin ta ba. Muna fahimta? Kada kai tsammanin cewa yana ciki. Sahabban da ke ciki shine Al-Husayn da Ali bin Abi Talib. Muna fahimta? Su kuma da Muhammad ibn Ali da shi Ali din baban Muhammad din, dukkan su daga cikin tabi'ai ne suke. Muna fahimta? Su suka iya su shiga ƙarshen radiyallahu anhu saboda ma'ana an riga an koro, an jero su tare da waɗannan sahabbai din. Amma asali muka ce abinda malaman suna su gudana akan shi, wanda ba sahabi ba sai dai a ce mai rahimahullah, tare da cewa ya halatta ka ce wanda ba sahabi ba radiyallahu anhu, amma a babin addu'a, ba wai babin bada labari ba, kamar yadda su sahabbai suka ce, kamar yadda su sahabbai Allah ya bada labarin cewa ya yarda da su. Amma Abu Talib shi, ha? A taku nuska? Tayyib, alhamdulillah kenan. Shi kenan. A nuskar da ke gabana ce adda Abu Talib. Abu Talib hadisai sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ke nuna bai musulunta ba. Sannan kuma lokacin da ya rasu, kamar yadda yake a cikin Nasa'i, Annabi ya ce ma Ali ya je ya binne shi, wanda ya tabbatar da cewa bai mutu kan musulunci ba. Tayyib. Amma dangance da Jabir ibn Abdullah wanda yake cikin hadisi ne, kai a wajen ka akwai Abu Talib? Tayyib, ai ba can ba mu zo can ƙarshe ba ta kwana. Amma dangance da Jabir ibn Abdullah, shine Jabir ibn Abdullah ibn Amrin ibn Haramin, sahabi, sahabiyun ibn sahabi, sahabi ne ɗan sahabi. Ya halarci Al'aqaba athaniya tare da mahaifi ne. Ya yi yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaƙunan da suka yi yaƙi guda 19. Sannan kuma bai halarci yaƙin Badar ba, bai halarci yaƙin Uhudu ba. Yana ɗaya daga cikin mutanen da suke da yawan riwaya daga cikin as-sahaba. Yana cikin mutanen nan guda bakwai ko? Wal mukthiruna fi riwayatil athar Abu Hurairata yalihi Ibn Umar wa Anas wal bahru kal Khudri wa Jabirun wa zawjatin Nabi. Jabir yana ɗaya daga cikin mutane guda bakwai wanda suna da yawan riwayar hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisan shi suna cikin kutubu sitta. Bukhari da Muslim sun rawaito mai hadisai. Haka al-Imam Abu Dawud da Tirmidhi da An-Nasa'i da Ibn Majah. Rawa lahu as-sitta. Akwai bambanci tsakanin rawa lahu da rawa anhu. Idan aka ce rawa lahu, ya yi mai riwaya, ba lalle bane ya zamanto malamin shi. To idan muka ce Bukhari rawa lahu al-Bukhari, kaga sahabi ne. Muna fahimta?
Malaman Bukhari ma ba su ga sahabbai ba. Muna fahimta? Tayyib. Amma idan aka ce rawa anhu, ya yi riwaya daga gare shi, to wannan ya ɗauka ya zamanto ya yi riwaya daga gare shi mubasharatan. Rawa anhu ay mubasharatan. Wadih? Tayyib. Haka al-Imam Jabir ibn Abdullah, ba wai kutubu sitta kaɗai ba, dawawinul Islam da dama akwai hadisan shi a ciki. Kusan yakan yi wahala ka samu littafin hadisi wanda ba za ka samu hadisan Jabir a ciki ba, ko ma kakan iya cewa babu. Jabir ibn Abdullah an yi wani lokacin da gaba ɗai ya keɓance, ya tare, ya koma masallacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karantar da al'umma. Aikin da yake yi kenan. Wannan faɗakarwa ce ga duk mutumin da yake da alaƙa da ilimi da kuma bincike kan harkar ilimi. Magabata da suka gabata ba su da wani abu mai mahimmanci a rayuwarsu kamar yaɗa ilimin da suka karanta. Muna fahimta? Ba irin ustazai ba ne na yanzu wanda za ka samu wani ustazun a sati yakan iya yi wa'azi biyar ko bakwai ko sama da haka ma, amma baya da majalisi ƙwaya ɗaya wanda yake karantar da yara ƙanani ko samari ko dattijawa. Karantarwa ba aikin shi ba ne. Wadih? Ba irin ustazan yanzu ba ne wanda za a ga mutum yana ta da jijiyoyin wuya, yana karantarwa, yana wa'azi, karatun yara, karatun manya, karatun tsohi, karatun mata, karatun matasa, a gidan rediyo, a gidan talabijin, yana yin kuɗi, sai ya ɗaure littafan ya aje gehe, sai ya shiga duniya. Yanzu sai ya koma idan can da ana muƙabala da shi tsakanin 'yan bida'a, yanzu muƙabala da masu kuɗi ne za a dinga yi. Akwai irin wannan. Ko kuma daga cikin malamai, ina ga yin wannan magana ina mai jin haushinta, da dama daga cikin malamanmu a yau, akwai wannan lokacin da Allah ya musu buɗi, sai aka waye gari suna da lokacin komi banda lokacin karantarwa. Idan ya zo ya zauna a gida, in ka kilga shekara ɗaya, da kyar ya iya yi muku darasi 30. Za a zo a zauna buɗe Bukhari, hadisi biyu uku ya ɓalle, sai kuma can ya dawo da balaguro, a zo a zauna yi hadisi ɗaya. A shekara akwai wanda ba zai iya yin darasi 30 ba ga shekara. Rabin shekarar yana ƙasashen waje, wata 3, wata 4 cikin ƙasar, yana wancan unguwa, yana wancan gari, yana can. Sai a waye gari ba shi yake da ilimin da ya kamata ce ya zauna ya karantar, amma ya shagaltu. Saboda haka manyan malamai, wallahi ku daina yawan yawo, ku bar 'yan ƙananan ƙananan ɗaliban nan, saƙon nan su yi ta yawo suna isar da shi, amma ku ku zauna ku karantar da al'umma. So, shi ke sa ga malaman na mutuwa babu masu maye gurbinsu. Malami zai baku alkawali ya ce za mu yi darasi da ku a sati so uku, wallahi wani ɗin a kwata da kyar ya halarto so biyu. Ba zan iya fahimtar a ce kasuwarka kana iya halarta, matarka tana da lokacinta, za a gayyace ka wani wuri ka je kai wa'azi, ka kwashe sati ɗaya a can, amma majalisin karantar da ɗalibai shine baya da lokaci. Da haka Annabi yayi sallallahu alaihi wasallam, sahabban za su samu karatu. Su Jabiru bin Abdullah gaba ɗaya ƙarshen rayuwar gaba ɗaya masallaci suka koma, ba abin da suke so sai mutane su zo su karantar da su. Saboda me? Idan ka zauna ka karantar da al'umma, kai ne mutumin farko da zai fa'idanta tun kana da rai. Binciken da za ka yi a lokacin da kake karantarwa ba za ka yi shi ba idan ba ka karantarwa. Na farko kenan. Na biyu, mutanen da kake karantarwa ɗin nan, ladar nan idan ka mutu tun kana da rai, duk wanda ya karanta harafi ɗaya da ka koya mai sai an rubuta ma lada. Haka idan ka mutu kuma ladar na ci gaba da zuwa. Amma a ce an wayi gari wai malamai sun wace sun bar majalis, daga wanda agence ta kwashe shi, sai wanda ONG ta amshe shi, sai wanda kawai neman gina masallatai ya ƙwace shi, gaba ɗaya an wace an bar majalis. Kaga wannan shi ke sa sai a waye gari ɗalibai suna hawan kawara kawai, kaga su ma sun naɗa rawanin malanta. Da dama daga cikin mutane idan kaga suna da ƙoƙari, wallahi cikin fatara da talauci suke, amma suna yin kuɗi sun gama alaka. Ku auna da kyau, akwai masu wa'azin da masu karantarwa da kuka sani a da, Sun yi kowa yawan wa'azi da surutu. A yawa ina suke? Kuma suna nan da ransu, suna nan da ransu. Wani in yayi ƙoƙari ne zai wa'azi a shekara sau ɗaya ko sau biyu. Suna nan da ransu kuma. Da su ne ke raba ma gwamnati kablasan, amma yau ina suke? Wanda aljihun suka cika sai aka daina jin su. Duk mutumin da kaga yayi arziki, kuɗi suka sa ya bar da'awa, daman ba ɗan da'awar gaske ba ne. Amma wanda yake da'awa da gaske, idan yayi kuɗi, ita da'awar ce za a ƙara ma armashi. Idan can da bai iya sayen littafi, to yanzu yana da kuɗin da zai sayi. Idan can da yana son ya gina makaranta, sai ya zo wajen Alhaji wani ka gina, yanzu yana da kuɗin da zai gina. Idan da yana jin haushi ga ɗalibai suna buƙatar su je su yi karatu, ba su da wanda zai biya musu su je su yi karatu, yanzu yana da kuɗin da zai hudda ya bayar. Saboda haka wallahi malamai amana ce akan wuyanku, dole ku zautar da al'umma. Idan ba haka ba, ku shirya amsar da za ku bayar ma Allah a ranar tashin kiyama. Jabir bin Abdullah, saboda yadda ya tare, har aka waye gari wata rana, kamar yadda yake cikin Sahihi Muslim, sai ga waɗansu matasa sun zo da zahinsu. Mice ce manuwarsu? Manuwarsu shine bari su zo su yi aikin hajji ko su zo su yi aikin umara. Suna gama wannan aikin hajjin, sun shirya za su je su tada hayaniya, su kai ma musulmai hari, saboda suna da aƙida ta khawarij. Amma suka ce kahin su je su tsayar da wannan jihadi, bari su zo su yi aikin hajji. Idan suka karasa aikin hajji, sannan sai su je su kai hari. Cikin wannan ne suka zo ziyara Madina, sai suka isko Jabir yana zaune a masallaci yana karantarwa. Bayan ya gama yana cikin wannan, har suka yi ma Jabir tambayoyi, har ya gamsar da su, suka cire wannan tunanin na khawari da ke gare su, suka yi watsi da shi, suka dawo suka bi hanya ta ainihin su Jabir bin Abdullah, wadda ta ce hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi wannan yana nuna mana cewa malamai, idan kuna zaunawa kuna karantar da al'umma, matasan da ke da zahin kai da ɗumin ƙirji a lokacin ku ne za ku iya magance su. Dan matashi bai iya magance matashi, ganin yake da mika shi ya hika wayewa yake gani, ya hika karatu yake gani. Amma idan ya ga wannan dattijo ne, ya yi shi gogewa a rayuwa, ya yi shi gogewa a ilimi, ya yi shi kishin addini, shine zai iya mai jawabi sai ya gamsu. Ku bincika har a wannan zamanin, waɗannan matasan da suke da irin wannan tunani na a je a dasa bom a wuri kaza, a kashe mutane kaza, a ɗauki makamai a yaƙi gwamnati, su Bin Baz, su Uthaymin, su Albani, su ne za ka yi suna tattaunawa da su. Da dama daga cikin sai aka waye gari suka yi taraju'i. Amma matashi da wuya ya iya saitin matashi. Ka saurari kasusuwan Abubakar Gumi, ka ji yadda masu zahin kai suke kewaye da shi. Wani kai da kake sauraron ka ne sai gama baya da kunya, kai wannan malam ne yake ma magana haka, ba abin da ya sha mai kai. Ce to malam, ai shekaran jiya kai kace muna kaza, kuma yau kana ce mutane kaza. Sai ya ce a baka fahimce ni ba ne, abin da nake nufi kaza ne, abin da nake nufi kaza ne. Muhammad Nasiruddin Albani, akwai nan taba ji kamar yadda taba gaya muku cewa ya zo da littafin Albani din, yana kawo ma Albani hujja, kai ne ho kace, kai ne gashi a nan ka ce kaza, yanzu kuma ya zaka ce muna kaza? To waɗannan manyan malamai kenan. Da haka malamai sai sun ba da lokacinsu, sun tattauna da matasa. Komi kaushin matashi da rashin ladabi dai, a haka ɗin za ku haƙura da su. Da haka annabi ya haƙura da matasa. Ku duba, an zo za a yi sulhul Hudaybiya, annabi yana cewa mu karɓi yarjejeniyar mu shi. Umar ya ce mishi, ya Rasulallah, wai mu ɗin nan ba mu ba ne akan gaskiya? Annabi ya ce mu ne kan gaskiya, kuma ba kai ka ba mu tabbacin cewa za ku shiga Makka ba? Ya ce eh, ni na gaya muku. To a kan mi za mu yarda da wannan kaskanci? Annabi ya ce na ce muku za ku shiga, amma na ce ma bana, ban ce ma bana ba. Har Abubakar ya zo ce mishi, kai Umar, wannan wa shine Rasulullahi. Muna fahimta? Saboda ya ɗau zahi, yana ganin ko a yi rai ko a mutu. Ba haka matasa suke ba a yau? Wallahi ko a yi jihadi a ɗaga tutar musu, ko kowa ma ya mutu, in ma nasru in ma shahada. Haka matasa suke. Ali ibn Abi Talib da ya rubuta sunan manzo Allah, kace manzo Allah ya ce, suka ce su inda sun yarda Rasulullahi din ne ai da ba za su hana shi ba ya shiga Makka. Annabi ya ce ina ka rubuta? Annabi ya ce Aliyu goge. Ya ce ni in rubuta Rasulullahi in sha? Ya ce wallahi ba zan iya ba. Saboda a lokacin yana matashi, yana ganin kaskanci ne, ya zai da hannuna in rubuta Rasul kuma a ce in goge shi? Annabi ya ce ina inda aka rubuta? Bai ce mishi ka ganka baka da kunya, ni ha wanka ne kuma ni Rasulullahi ne, ina ma magana baka shi. Sai annabi ce na aka rubuta? Aka gwada mai, sai ya goge. Haka annabi ya haƙuri da matasa, haka dukkan magabata suka yi haƙuri da matasa. Saboda haka wajibin malamai ne su zauna Su karantar da matasa ɗin. Jabir ibn Abdullah ya rasu a garin Madina, hijira tana da shekara 74, kuma ya yi wasiya cewa kada a kuskura a bari Hajjaj ibn Yusuf ya mai sallah. Da a lokacin ya ga irin barnar da Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi yayi, shi yasa lokacin da ya zo rasuwa ta hanyar sai wasiyar cewa a yi mai sallah, amma kada a bari Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ya mai sallah. Amma Hajjaj ya halarci jana'izar shi. Yana daga cikin abin da wannan hadisi yake karantar da mu na fiqhu, magabata suna da ƙoƙari da kwaɗayin fahimtar sunna, ta yadda hatta gwargwadon abin da annabi yake tsalki da shi, yake arwalla da shi sallallahu alaihi wasallama, ko yake yin wanka da shi, sukan yi ƙoƙari su samu fahimtar shi. Shi yasa suka tambayi ya annabi yake wanka, sai Jabir bin Abdullahi ya ce ai sa'i ɗaya annabi yake yin wanka da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma wannan hadisi yana karantar da mu at-taqlil min al-ma'i inda al-ghusli, ko kuma adamul israf, kada mutum ya huce gona da iri a lokacin da ya zo wanka. Bal dukkan ibadodi da ake yi da ruwa, to musulunci baya son ka huce gona da iri a wajen aiki da ruwa, ko da bakin teku kake, ƙarshen yawan ruwa kenan. To musulunci baya son ka huce gona da iri, kamar yadda za ga wani in zai arwalla zai wannan katuwar buta da ake ce ma Ɗahiru, za ga duk gaba ɗaya sai ya gama arwalla da ita. Haka idan ya zo wajen wanka, bokiti ɗaya, bokiti biyu, wannan duka yana daga cikin israfi. Da haka sai mutum ya nisanci ƙetare iyaka a cikin ruwa. Sannan kuma wanda hadisi yana nuna muna mustahabbancin kwaikwayo da annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ayyuka ne. Muna cewa a cikin ayyuka ne, dan idan annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata wani aiki, bai yi umarni ba a yi shi, ya aikata, to mustahabbi ne wannan aiki ne. Wa kullu amrin lin nabiyyi jurrida an amrihi fa ghairu wajibin ba da. Duk wani aikin da annabi ya aikata a aikace, asali a cikin shi shine wannan aiki din sunna ce, ba wajibi ba. Sai dai waɗansu tafasir da malamai suka ambata, amma wannan shine asali din. Sannan wannan hadisin yana karantar da mu ka'idar mai cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da kyaukyawan koyi dangance da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka wannan hadisi din yana karantar da mu irin yadda salaf suke kyamar mutum ya gitta ma maganar annabi, ko da ko ba yana nuhin ya mayar da ita ba ne. Saboda me? Idan muka duba shi Alhassan ibn Muhammad ɗin nan, lokacin da ya ce ma yakfini, ni sa'i guda, tiya guda ba su isa ta wanka, Jabir sai ya ce mishi ai wanda ya hika yawan gashi kuma ya hika alkhairi ya kasance yana wanka da shi. Shi lokacin da yake cewa ma yakfini, ruwan ba su isa ta, ba wai yana nan ga ture sunnar annabi ba ne, a yana nan ga ba da labarin cewa shi ga yadda jikin shi yake da yadda yake yawan gashi ba su isa ta. Amma da yake wajen koro maganar bai zaɓi usulubi kyaukyawa ba, shi yasa Jabir ya maida mai martani. Muna fahimta? Ba wai yana musun hadisin annabi ba ne ko yana ganin annabi bai cancanci ai koyi da shi ba, ya cancanci ai koyi, ya yarda da haka din, amma shi hakikatan ne yana ganin ba su isa tai, amma ladabin da ya bi, salon da ya ɗauka ne bai dace da ladabin da ya dace ba. Da wannan malamai suka ce da mutum ya saba mu sunna za a yi mai martani, komi darajar shi, komi matsayi ne, komi ɗaukaka ta. Duk yadda kuke da alaƙa da mutum, malaminka ne, mahaifinka ne, yayanka ne, a dattijo ne, in ya saba ma sunna, tashi maganar za a yi watsi da ita, kuma za a bayyana cewa kuskure ne. Sai dai kowanne daga cikin mutane idan ya yi kuskure ko ya saba ma sunna, akwai yadda ake mai jawabinta. Muna fahimta? Yadda za ka gyara ma mahaifinka kuskure, yadda za ka gyara ma malaminka kuskure, ba ɗaya ke yadda idan za ka gyara ma abokin wasarka ba. Ai ko a hira ta yau da kullum yadda kake musu magana ba ɗaya ba ne. To saboda haka, amma dai mu san tabbas cewa duk wanda ya saba ma sunna to ana watsi da maganar shi. Shi yasa Imam Malik yake cewa babu wani daga cikin malamai face ana karɓar maganar shi, ana watsi da ita, sai dai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka wannan hadisin Yana ɗaya daga cikin abin da yake karantar da mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da gashi mai yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da gashi wanda yake mai yawa. Haka kuma yana daga cikin sunna shine mutum ya wanke kanshi so uku. Mutum ya wanke kanshi so uku. Shi yasa amma ya ce wa fi lafzin aw lafazin kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yufrighu al-ma'a ala ra'sihi thalathan. Manzo Allah ya kasance yana zuba ruwa saman kanshi so uku. Wanda wannan riwaya din al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito a cikin Kitabul Ghusl, babu man afada ala ra'sihi thalathan. Imam Muslim ya rawaito a cikin Kitabul Haid shi ma, babin da malamai suke mataki da babu istihbab ifadati al-ma'i ala ar-ra'si wa ghairihi thalathan, da lafazin cewa amma ana fa ufrighu ala ra'si thalathan. Haka lafazin ya zo a cikin Muslim. Asalin abin da ya faru shine sahabbai ne suna zaune sai suka yi jayayya dangance da abin da ya shafi wanka. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya ce amma ana fa ufrighu ala ra'si thalathan, ni kam idan na zo wanka nakan zuba ruwa bisa kaina so uku. Muna fahimta? Tayyib, haka wannan sai nuna cewa sunna ce mutum ya zuba ruwa saman kanshi ya wanke su uku, kamar yadda muka yi bayanin wannan a baya. Haka kuma wannan hadisi din yana nuna cewa waɗansu malamai suka ce wannan dalili ne da ke nuna addalku ba farilla ba ne, saboda me? Ya ce ufrigu, ina zubawa. Suka ce idan ya zuba ko ina ya jiƙa. Asali aka ce zubawa shine ka zuba ba tare da ka cuɗanya ko ka murza ba. Muna fahimta? Da haka suka ce idan ka jiƙa jikinka ya jiƙa, to ko baka murza ba shikenan ya wadatar. Amma kaga wannan banda wajen wa? Banda wajen Malikiya. Su Malikiya a wajen arwalla ko a wajen wanka suna ce addalku yana daga cikin abubuwan da wajibi ne ka yi su. Ko da muka ce a wannan mas'ala a yi tafsili shine yake. Wannan ya ta'allaka daga nau'in jikin mutum. Yanzu kaga wanda yake da garje ko mai tagara ga hannu, wanda fatar shi ta bushe, wanda idan ya gaisa da kai ma zaka san namiji ya gaisa da kai, zaka ji wani katako katako. To kaga wanda idan ya zo ya zuba ruwa haka kawai, ƙarshen ta kawai ruwan za su gangara su sauka ga jiki ne ba tare da jikin ya ji. Kaga wannan kam dole ya murza, farilla ne ya murza. Ko kuma misali yanayi, canzawar yanayi a cikin sanyi, yadda ruwa ke ratsa jiki ba ɗaya ke ba dawa a lokacin da ba lokacin sanyi ba. To duk lokacin da idan ka zuba ruwa ba za su gamu da jikinka ba su jiƙa, to a wannan lokacin in dai ba za su jiƙa ba sai an cuɗanya, to dole ne sai ka cuɗanya. Cuɗanya takan zamantowa farilla. Ko kuma misali lokacin da ka shafa mai, kaga idan ka shafa mai, idan ka zo kana arwalla, yadda ruwa ke gudana ba ɗaya ke da idan baka shafa mai ba. Haka wannan hadisi ɗin yana nuna muna cewa ya halatta mutum ya yi sallah da riga ɗaya rak, idan ya zamanto rigar tana liƙe al'aura tai, sannan kuma ta zamanto ba shara-shara ba ce wadda ana hangen al'aurar shi a bayanta. Shi yasa Jabir ya ce, shi yasa yake cewa summa ammana fi thawbin, sannan Jabir ya yi limanci da riga guda. Kamar yanzu misali kuke cewa zaleka, mutum ne yana da zaleka mai kabri, kawai sai ya sanya ta ba tare da ya sa wando ba, ya halatta ya sallah. Wannan yana wadatarwa. Idan ya sa jallabiya ko babbar riga ko abin da ya kama da wannan din ya ruhe jiki ne, ko da a ƙasa baya da wando, ya halatta ya yi sallah ne. Sannan wannan hadisi din yana nuna mana cewa mashru'iyyatu al-mubahasa fil ilm, shar'antuwar mutane su dinga tattauna mas'aloli na addini, wanda wannan ɗabi'a kusan wurare da dama yanzu ɗalibai ba su kula da ita. Magabata da suka huce a da da wanda suka zo bayansu da suke koyi da manhajinsu, idan aka zo aka zauna, akasari ba su cika damuwa da hirar banza ba. Kullum suna ƙoƙarin su ƙayyade hirarsu da abin da zai unhwane su, musamman matsaloli na ilimi. Ana zaune kawai sai wani ya ce mas'ala kaza, me hukuncin kaza? Sai a fara tattaunawa. Wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Idan ta cije a tsakanin suka kasa warware ta, sai a ɗauke ta a kai ta wajen wani sahabi. Kamar misali za ka samu Abu Hurairah da Abdullahi ibn Abbas, ko Abdullahi Ibn Umar da Abdullahi ibn Abbas, ko Abu Hurairah da Abdurrahman ibn Auf, ko wanda daga cikin sahab za su zauna suna tattauna wata mas'ala. Idan ta cije sai a ce bari a je a tambayi Ummu Salma, bari a je a tambayi Aisha, bari a je a tambayi wane. Haka lokacin tabi'ai, haka lokacin malaman hadisai ga suna muzakara, wanda wannan yana daga cikin abubuwan da ke sa mutum ka fa'idanta da Ɗan uwanka, ko da darasi kuka ɗauka tare, kun je kun yi karatu kun dawo, sai ka ce sai ku zo ku zauna, wane bi ka abin da aka karanta, sai ya bi ka. Inda ya mance fassarar wata kalma sai ka tuna mai, kai ma sai ka bi ka, kai ma sai ka bi ka. Inda ka mance wata kalma sai ya gaya, sai kowa ya ce to kowa ya gai fa'idar da ya samu, sai ya gai naka fa'idodin da ka samu a cikin darasin nan. Na samu fa'ida kaza, na samu fa'ida kaza, na samu fa'ida kaza. Shi ma sai ya ce to ga fa'idodin da ya samu. Wani lokaci za ka manta da wata fa'ida, shi sai ya tunatar da kai ita. Abdulrazak al-Badar dan Abdul Muhsin al-Abbad yake cewa, idan ban manta America ne, yake cewa ya je America, kawai sai suka fahimci cewa ya shiga wani shago, kawai sai suka fahimci cewa ai wannan malami ne. Shi ne suka ce mishi wallahi daman ta faɗo ga sassa, daman suna da waɗansu matsaloli masu tarin yawa wanda suna buƙatar malamin da zai warware musu, amma ba su da. Sai ba su lokaci, aka zo aka zauna. Suna da adadi mai yawa, na manci adadin da ya gai. Suka zauna da shi, sai ya ji tambayoyin da suke mai ba tambayoyin gama garin mutane ba ne, ba irin na masu shagunan irin na nan wajajenmu ne ba, wanda wani ka tambaye shi arkanul Islam zai rufe baki bai sa. Sai suna bijiro mai da matsalolin da ɗalibai ne sun kai marhala ta wani mataki a cikin ilimi. Sai ce musu to amma ku wannan tambayoyi da kuke ba na gama garin mutane ba ne. Ya kai suka ce a su malamin su shine Ibn al-Uthaymin. To amma ku kun je Saudiya? Suka ce ba su taɓa hita nan garin ba, nan suka zauna ma nan suka yi karatu da Ibn al-Uthaymin. Ya kai kuka yi karatu da Ibn al-Uthaymin? Suka ce ashritatu, kasusuwan shi. Kai ma kansu rana kaza za mu saurari darasin hadisi, rana kaza za mu saurari darasin fiqhu, rana kaza za mu saurari darasin tafsiri, rana kaza za mu saurari darasin aqida. Sai in suka kayyade wannan rana, daidai lokacin suka sai su zo su zauna, kowane da biro ne da littafi a gaban shi, suna sai su danna kasa din. Usaimin yana bayani, kowa yana rubuta fa'ida. Idan aka zo darasi na gaba, kahin su danna kasa din, to sai a yi muzakara. To kai a darasin da ya huce mi ka samu? Ku duba inda suke ba malamai, ƙasa ce ta arnanci da kahirci, amma suke yin wannan. To amma to sai zaman to akwai matsalolin da sun yi ƙarfin su duka gaba ɗaya. Shine sai suna rubuce waɗannan matsalolin. Lokacin da Allah ya kawo musu wannan malamin, shine sai suka dinga tambayar su. Shine yake cewa lokacin da ya koma Saudiya, lokacin Ibn al-Uthaymeen yana da rai, sai yake ce mishi amma malam, ka san ɗalibanka sun yi yawan da kana da ɗaliban da baka ma san su, baka taɓa haɗuwa ba. Ya ce mishi kaifa zalik? Ya ce na je ƙasa kaza, na haɗu da waɗansu ɗalibai suna kaza, suna kaza, suna kaza. Ya ce sai Ibn al-Uthaymeen ya ji daɗi yana murmushi. Kaga yanzu wannan yana fa'idantar da mu na abu nawa? Abu biyu. Shi Usaimin ɗin da ya yi ta yawo, da zai zauna ya rako da waɗannan kasusuwa? Da ba zai zauna ba. Su kuma da sun shagaltu, suka ce tun da babu malamai shi kenan kowa dai, tun da yanzu ana halin babu malamai, suna da uzuri, ba su ɗauki cewa wannan uzuri ba ne. Kaga wannan ƙalubale ne gare ka kai da a garinku ko a unguwarku ko a gidanku akwai mai karantar da kai, amma ka yi kwance da kaya. Wane za ka war karatu? Ya ce insha Allah muna nan dai, harkokin ne sun yawa. Yana da lokacin cin kasuwanni, yana da lokacin zuwa ciko, yana da lokacin zuwa wajen aure, yana da lokacin zaman shan shayi awa 1, awa 2. Akwai wanda idan ka kasa rayuwar shi, kaso mafi yawa 'yan zaman bin innuwa ne. Idan ya zauna nan innuwa ta kare, ba yadda wani aiki da yake, sai a gurgusa a koma can. Innuwan nan ta kare, a gurgusa a koma can. Innuwa ta kare, shi lokacin kwana yayi, sai a zo a kwanta. Gobe da safe kuma a maimaita. Shayin da yake sha ma sai wani ya hito ya ba da kuɗi ne sannan aza shayi. Kaga irin wannan rayuwa, rayuwa ce wadda take kusan alkhairinta da fa'idanta yana da karamci. Sannan kuma wannan hadisi din malamai suka ce yana karantar da mu alhadaru min alwaswas, mutum ya ji tsoron waswasi. Saboda ka duba yadda annabi ya yi wanka da tiya ɗaya ta ruwa. Akwai mai waswasin da ko litir 40 ba za su yi mai wanka ba, wani ma fiye da haka, kamar yadda muka yi bayani dangance da wannan mas'ala ne. Sannan wannan hadisi din yana karantar da mu matsayi ko dangantakar ka da annabi sallallahu alaihi wasallama ba ta hana idan an ga kayi kuskure a ci gyaran ka, ba ta hana idan an ga kana da buƙatar a tunatar da kai ko a fahimtar da kai wani abu, wannan duk ba zai hana ba. Ahlul Baiti ba su dogara ba ga kasancewar su Ahlul Baiti su ce shikenan tunda su dangin annabi ne shikenan ta kare. Amma zai ga yanzu mutum yana tinkawo da cewa shi Ahlul Baiti ne, Ahlul Baiti ne. Idan ka kalle shi, abin da annabi ya zo da shi din, wanda annabin yake bugun ƙirji da shi, Yana nesa da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Har ka samu wani ma yana ƙarya jingina kan shiga Annabi. A ƙasar nan akwai shehin da ya so ko aka so a danganta shi ga Annabi, sai aka zana kakannin, sai aka kawo kaka 10, su ne tsakanin shi da Annabi. Yanzu rasuwar Annabi zuwa yanzu da Allah shekara nawa? 1400. Yanzu hijira muna da 39 hijira kenan. Kenan ga akalla Annabi ya yi shekara 1400 akalla, mu ce muƙaddara ma bakin haka. To yanzu ka ce tsakaninka da Annabi kaka 10 ne akwai. Ya akwai kakannin shi da sun wuce karni ɗaya a ƙasar babu, yalla alal akalla babu kakan da ya kasa ga shekara 100. Kaga wannan alkadibu zahir. To sannan wani ya ce kuma gashi baki kirin. Baka buƙatar sai ka yi ƙarya, ka zauna inda Allah ya aje ka. Ranar tashin kiyama, fa idza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Annabi kiraye ya kira makusantan shi, yana cewa ya Abbas, ya kai Abbas, ya Fatuma, ya wance, ya wane, ku zo ku yi imani da ni, fa inni la ughni ankum min Allahi shay'an. Ba abin da zan iya unhwana muku idan ba ku yi imani ba a gobe ranar tashin kiyama. Yana cewa ya Fatima, salini min mali ma shi'ti fa inni la ughni anki min Allahi shay'an. Ce duk abin da kike so ki tambaye ni a nan duniya na dukiya ta zan iya baki, amma ranar tashin kiyama zan iya unhwana miki komai ba a gaban Allah. Ashe ba wai kawai da ka ce kai Ahlul Baiti ba ne kawai shikenan ka zo ka zauna kana mika mutane hannunka suna lasa. Idan kai kaki ka tuba mutane su yasa shi, zaka gane kuran ka wallahi. Za ga mutum yana tunƙaho, ai mu Ahlul Baiti ne, mu sharifai ne, huta ba ta cin mu. Da kyau, kayan ka ce huta ba ta cin ka ta nan duniya, Yahuda su ta lahira ma sun ce ba ta cin su. Kaga ashe ba kai tsagerancin su ba. Wa qalu, mi suka ce? Lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Suka ce ko wutar za ta shaye su, ce yan kwanaki ne kaɗan za su kokkobe ta su yi aljanna. To kaga da kai dan ka ce wutar duniya ba za ta ci ga yan nan ba na abin mamaki ba ne. Sihiri ne kake aiki da shi, ko ka sha wani mai wanda ke sa gangar jikinka baya konewa, ko abin da ya kamata haka. Shi yasa wani malami yake cewa idza iftakharta bi aba'in lahum sharafu qulna sadaqta walakin bi'sa ma waladu. Yace idan kai tinkaho da waɗansu iyaye ko kakanni waɗanda aka gare ka, sai mu ce kai gaskiya. Yanzu wanda ya zo ya tinkaho da Annabi, sai mu ce yayi gaskiya. Annabi kan ai ana buga ƙirji da shi, su Ali bin Abi Talib, su Al-Hasan bin Ali, su Zain al-Abidin, su wani da wani daga cikin madalla da su, amma kai din tir da kai. Laysa al-fata man yaqulu qala abi, ba wai samari ko kuma namiji shine wanda zai cewa baban shi ya ce, ko kuma kakan shi ya ce, ko baban shi ya yi. Alfata man yaqulu qultu ana, wanda namiji na gaske shine wanda zai cewa na ce ko na yi, ba wai za a yi tunkawa da abin da baban shi ya yi ba ne. Yanzu dan ka zo babanka ya mutu ya baro ma gado, kana cewa billahi lazi duk garin nan ba wanda ya kuɗi na yau mi kai, wani ne ya tara ya mutu ya baro ma. Amma idan idza kana zalika bikaddika, da wahalar ka ka tara, dan ka yi tunkaho da su ta ɓangaren kai ka nema, abin yana dan sassauci. Amma saboda ce kawai za ga mutum ya zo ya bashi baban shi shehi ne kawai, sai ga shi kenan duk inda ya kada dan shehi dan shehi, ba abin da ya karanta. Idan uban ya mutu kuma dole shi zai cin gadon shi, da jahilcin shi da tsiyar shi da lalacin shi duka. Daman ku muridai ne bayan Allah, baya da za a ku ci gado ku, daman gadon ku shine duka ƙirji. Idan shehi ya lashe kwano ku ɗauke, bakin hidimar ku kenan. Amma a gan shehi ko ɗan shehi yana dukar ƙirji yana ƙara yana haɗu, wannan ba za ka gan shi ba. Saboda haka musulunci ana samun daraja ne a ciki da imani. Inna akramakum indallahi atqakum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Wannan shine ke unhanar mutum ranar tashin kiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Wannan kadai ne zai iya unhanar mutum. Anan mun ya kamata mu kwana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.